نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na huɗu a karatun da muke gabatarwa littafin Ashifa na Alqadi Iyad bin Musa rahimahullah. Za mu gabatar da bayani na biyu insha Allah akan ayoyi ɗaukakar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga shafi na 22, a wani littafin shafi na 23. Muna cikin bayani akan dalili na bakwai, dalili na bakwai wanda Alƙadi Iyadu ya kawo daga cikin dalilai na ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke nuna mana ɗaukakar kimar manzon Allah. Dalili na bakwai ya kawo aya ta 107 ta Suratul Anbiya: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah madaukake ya ce kuma ba mu aiko ka ba. Kaga Allah yana magana da annabi kenan. Allah ya ce ba mu aike ka ba sai don kawai ka zama rahama ga al'alami. Abinda zai gwada maka cewar Annabi Muhammad ya samu darajar da wani ɗan adam bai taɓa samu ba, wato shine sanin fassarar kalma ta al'alamin. Babu shakka wannan ayar tana cikin ayoyin Alkur'ani waɗanda suke nuna darajar manzon Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aike ka ba face ka zama rahama ga al'alamin. Menene al'alamin? Da kaga duk sa'ilin da za mu yi sallah muna karanta Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Menene al'alamin? Ana cewa talikai. Idan ka san fassaran al'alamin, to za ka fahimci darajar manzon Allah. Labu shakka akwai fassara da malamai suka yi daban-daban game da ita wannan kalma, amma babu fassarar da tafi dacewa irin wacce Allah ya yi ma maganarsa da kansa. Idan Allah ya fassara magana da kansa, to kaga fassara ta ƙare. Menene Allah ya fassara mana kalma ta al'alamin? Wannan ita ce fassara mafi inganci. Idan kana so ka gani, za ka koma Suratul Shu'ara. A Suratul Shu'ara Allah maɗaukaki ya kawo labarin Annabi Musa alaihi salam da kuma Fir'auna. A lokacin da Annabi Musa ya zo ya samu Fir'auna da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Ya ce Allah ya aiko shi. Sai Fir'auna ya ma Annabi Musa alaihi salamu tambaya, qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Fir'auna sai ya tambaya ce wane ne rabbul alamin, menene rabbul alamin? Kaga shi kansa Fir'auna yana so ya san abin da ake nufi da al'alamin. Me ake nufi da al'alamin? An san ma'ana rabbu. Me ake nufi da al'alamin? Wace amsa Annabi Musa ya bashi? Sai Annabi Musa ya fassara kalma ta al'alamin, ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Ana nufin Allah mai renon sammai da ƙasa da abin da ya zo a tsakanin sama da ƙasa. In dai kuna son ku tabbatar da ma'anar al'alami na, to wannan ita ce fassara. Kaga Annabi Musa ya gaya masa waye Allah. Allah shine wanda yake renon sammai da ƙasa da kuma abin da ya zo a tsakaninsu. Wannan shi ya fassara kalma ta al'alami. Wannan ita ce fassara mafi inganci. Don haka idan aka ce rabbul alamin, ana nufin Allah mai renon halittu gaba ɗaya. Allah Maɗaukaki mai renon halittu gaba ɗaya, domin abin da Annabi Musa ya gaya masa kenan, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Kaga duk abin da ya zo tsakanin sama da ƙasa, duk abin da ke cikin sammai gaba ɗayansu, da abin da ke cikin ƙasa, da abin da ya zo a tsakanin sama da ƙasa, waɗannan su ake kira al'alami. Annabi Musa abin da ya fassara kenan, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Wannan shine abin da ake nufi da al'alamin. Saboda haka idan aka ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aike ka ba face ka zama jin kai, kar ka ce ga mutane. In ka ce ga mutane kayi kuskure, domin fassaran al'alami na ba mutane ba ne, halittun da ke sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. Ashe aiko annabi Muhammad jin kai ne ga dukkan halittun Allah wanda ɗan adam ya sani da ma wanda ɗan adam bai san shi ba. Kaga kenan zuwan annabi Muhammad ya zama rahama ga sammai, rahama ga ƙasa, rahama ga abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Don haka yasa darajar manzon Allah ɗan adam bai iya gane ta, babu wanda ya san girmanta sai Allah Maɗaukaki da ya aiko shi. Domin idan aka ce annabi rahama ne ga sammai, annabi rahama ne ga ƙasa, annabi rahama ne ga abin da ya zo tsakaninsu, kaga babu shakka babu wanda zai bayanin sa daki daki sai Allah. Amma Allah ya sani, babu shakka dalilin aiko annabi Muhammad, sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu sun samu jin kai na Allah. Kaga wannan ke nuna darajar manzon Allah. Saboda haka in ka dubi rayuwar annabi Muhammad, zaka ga jin kai da ya nuna bai tsaya ga mutane ba. Saboda yadda Allah maɗaukaki ya faɗa, ai jin kai na manzon Allah ya shafi halittu gaba ɗayansu. Kuma duk wanda ya zauna da annabi Muhammad to sai ya samu wannan karantarwa. Saboda haka in ka fara duba gidansa, iyalan gidansa, zaka ga misali iri-iri. Mu ba da misali guda ɗaya shine misalin Abdullahi bin Ja'far. Abdullahi bin Ja'far yaron Ja'far bin Abi Talib, wan sayyiduna Ali bin Abi Talib. Ya girma a hannun manzon Allah, ya girma a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake ba da labari, ya ce akwai wata rana ardafani Rasulullahi khalfahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke ni, sai ya goye ni a bayansa akan abin hawa. Zaka yaumin fa asarra ilayya hadisan. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sirranta wata magana gare ni. Wato sai annabi ya gaya masa wata magana a hankali, shi kadai ya ji maganar. Wannan ba laifi ba ne, saboda akwai magana na sirri tsakanin mutum da mutum. Akwai magana da annabi zai so Abdullahi bin Ja'far shi kadai ake son ya sani. Saboda haka yasa annabi sai ya gaya masa maganar a hankali. To Abdullahi bin Ja'far da ya ga cewar manzon Allah ya faɗa mishi magana a hankali, sai ya ce wannan wato wata kyauta ce annabi yamin, la uhaddisu bihi ahadan minan nasi.
Ba zan taɓa gaya ma wani ɗan adam sirrin da manzon Allah ya gaya min a kunne na ba. Kaga akwai wata magana da annabi ya faɗa masa, magana ce mai kwantar da hankali, magana ce mai samar da nutsuwa, amma ba saƙon Allah ba ne. Domin idan saƙon Allah ne, Abdullahi bin Ja'far ba zai ɓoye ba, saboda dole ne a isar da saƙon Allah, kamar yadda shi kansa manzon Allah ya faɗa, ya ce balligu anni walau aya, ku isar min. Amma akwai magana na sirri wanda ke tsakanin manzon Allah da mutane. Abdullahi bin Ja'far ya ce wa kana ahabbu mastatara bihi Rasulullahi li hajatihi. A lokacin da annabi ya ɗauki Abdullahi bin Ja'far akan dabba sun fita bayan gari, annabi yana da buƙatar zai zagaya. Shine Abdullahi bin Ja'far ya ce to shi manzon Allah idan ya tafi bayan gari yana so ya biya buƙatarsa, to yakan so ya samu hadafan, ya samu wani tsauni mai girma sai ya zagaya a bayan shi, ko dai tsauni tarin yashi, au jabalin, ko kuma wani babban dutse, au ha'ishi nakhalin. Idan babu, idan wurin fili ne, to annabi zai tafi ya samu shinge, babban shinge, kan misali na itatuwan dabino, inda dabine suka haɗu. To a ranan ya ce fadakala ha'itan li rajulin min al-ansari, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gonar wani daga cikin musulman Madina. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wannan gonar, yana shiga, tana yiwa bayan annabi ya biya bukatarsa ne ko kafin nan, Abdullahi bin Jafar ya ce fa'iza jamalin, sai ga wani raƙumi. Falamma ra'an nabiya, a lokacin da raƙumin ya ga annabi Muhammad, hanna, sai ya fashe da kuka shi wannan raƙumin. Kuma kukan wanda ɗan adam ya san kuka ake yi, domin idan dabba tana kuka dabba ce take iya ganewa. Amma abin da ya sa Abdullahi bin Ja'far ya gane cewa raƙumin nan kuka yake, zarafat ainahu, saboda ga idanun raƙumin na zubar da hawaye. Kaga kenan duk wanda yake gunin ya san cewa wannan raƙumin kuka yake, kuma ya taho wurin manzon Allah. Raƙumin ya taho ga annabi Muhammad yana zubar da hawaye yana kuma kuka. Famasaha dhifrahu, to sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa ƙasan kunnan wannan kunnuwar wannan raƙumin, yana shafa ƙasar kunnuwan fasakata, sai raƙumin ya daina kuka. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tambaya, man rabbu hazal jamal, waye mai wannan raƙumin? Liman hazal jamal, wa yake da wannan raƙumi? To dama akwai mutane a gonan. Faja'a fatan min al-ansari, sai ga wani saurayi ya taho, yana daga cikin musulman Madina. Faqala li ya Rasulallah, yana zuwa sai ya ce wannan raƙumina ne ya Rasulallah, raƙumina ne. Faƙala, sai annabi ya ce afala tattaqillaha, shin baka tsoron Allah fi hadhihi albahima, waɗannan dabbobin da Allah ya ba mu iko a kansu, baka kiyaye Allah fi hadhihi albahimati allati mallakaka Allah iyaha, wannan raƙumin da Allah ya mallaka maka ya baka iko a kansa, me yasa ba za ka kiyaye Allah ba? Saboda Allah shi ya ba da iko ga ɗan adam har yake iya sarrafa dabba. Don haka yasa komai girman dabba ɗan adam yana iya sarrafa ta, amma ba iko ne na mutum ba, wannan hukuncin Allah ne. To kai ya kamata ka ji tsoron Allah. Allahn da ya baka iko akan dabba, bai kamata ya zama ka manta shi kana cutar da ita wannan dabban ba. To shine manzon Allah ya ce masa fa innahu shaka ilayya, ina shigowa gonan nan raƙumin nan yana gani na sai ya kawo ƙaranka, in ji manzon Allah. Ya kawo ƙaranka a gurina, kuma ga abin da raƙumin ya gaya min, annaka tuji'uhu, kana barinsa da yunwa, wa tud'ibuhu, sannan kana wahalar da shi, kana bashi aikin da yafi ƙarfinsa. Amma kaga waɗanda suke gurin ba su san maganar ba, babu wanda ya ji maganar wannan raƙumin sai annabi Muhammad. Manzon Allah shi kaɗai ya ji, saboda Allah ya sanar da shi. Wannan shi yake fassara maka ayar da Alqadi Iyadu ya kawo, wanda take nuna darajar annabi Muhammad.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aike ka ba sai don ka zama jin kai ga duniya gaba ɗayanta, wato halittun Allah. Duk halittun Allah, Annabi Muhammad sababi ne na jin kai gare su. Kuma wannan shine babban misali. Kaga raƙumi ya samu jin kai ta dalilin wa? Ta dalilin Annabi Muhammad. Manzon Allah shi ya karantar da mu yadda za mu zauna da dabbobi. Ba za ka gane haka ba sai ka yi rayuwa da kafirai waɗanda ba su san hakkin dabba ba. Za ka gane ashe musulunci rahama ne. Don haka yasa annabi rahama ce ga musulmi, sannan kuma rahama ce ga dabbobi. Ba kuma dabbobi ba, shi abin da Allah ya faɗa, annabi rahama ne ga duniya gaba ɗayanta, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisin yana Sunan Abi Dawud, yana Kitabul Jihad, babu ma yu'mar bihi min al-qiyam ala dawabi wal baha'im. Al-imam Abu Dawud ya babi akan hakkokin dabbobi da suke kanmu. Dalilin haka sai malamai suka gane ashe zama da dabba yana da doka, yana da ka'ida. Kar ka ɗauka saboda kawai dabba ce za ka yi zama da ita yadda ka ga dama. Akwai hadisin da manzon Allah ke cewa wata mace ta shiga wuta saboda me? Saboda kyanwa. Dalilin tsare kyanwa bata ba ta abinci ba, Allah maɗaukaki ya sa ta wuta. Irin wannan yana da yawa a cikin hadisan manzon Allah, wanda shi yake nuna annabi rahama ne ga halittun Allah. Kuma hadisin ingantacce ne, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 20. Malamai suka ce wannan raƙumin ita ce dabbar da ta fara magana ga Annabi Muhammad, wannan raƙumin, amma ba ita ce ƙarshe ba, kamar yadda za mu ji a cikin littafin nan da izinin Allah. To shi Abdullahi bin Ja'far da shi aka yi abin, domin kafin ma annabi ya tafi bayan gari, ai sai da ya ɗauke shi akan raƙumi suka tafi. Saboda haka Abdullahi bin Ja'far sai ya samu darasi, ashe dai tausayin dabba yana daga cikin abin da hikimar aiko manzon Allah. A tausaya ma dabba yana daga hikimar aiko Annabi Muhammad. Kuma yana cikin ƙananan sahabban annabi, don Abdullahi bin Ja'far yaro ƙarami ne. Yaro ƙarami ne, babansa Ja'far bin Abi Talib ya hijira ya koma Habasha. A lokacin da ya tafi Habasha da matarsa Asma'u bintu Umais, suka haifi Abdullahi bin Ja'far. A lokacin da Abdullahi bin Ja'far aka haife shi, ya dace da lokacin da manzon Allah ya hijira zuwa garin Madina. Kaga kenan an haife shi a shekarar da manzon Allah ya hijira zuwa Madina. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya hijira ya dawo Madina, sai mutanen Habasha su ma suka samu labari, don haka daga baya suka yi ƙaura suka dawo Madina. Fawafal muslimina hum ala Khaybar. Ja'far ya dawo Madina ya tarar da Annabi ya tafi yaƙin Khaybar shekara ta 7. Kaga yaron shekararsa 7 kenan. Fa aqama bil Madinati ashhuran, ya samu yan watanni kadai, sai Annabi ya masa umarni za a tafi yaƙin da ake kira Gazwatu Mu'ta. Da wannan yaƙin ya kasance a watan Jumadal Awwal a shekara ta 8 daga hijirar manzon Allah. Kaga Jafar ya dawo a shekara ta 7, ya samu wata 6 tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina. Watannin ba su da yawa. To sannan sai Annabi ya kira shi, ya tura shi yaƙi. Wannan shi ake kira Gazwatu Mu'ta. A shekara ta 8, wannan yaƙin da Ja'far bai dawo ba, annan yayi mutuwar shahada. To kaga kenan Ja'far ya rasu, Abdullah bin Ja'far yana da shekara 8 a duniya, shekararsa 8, kaga yaro ne ƙarami. Ja'far ya girmi Sayyidina Ali da shekara 10, babu shakka, kuma babansu iyayensu ɗaya. Saboda haka bayan rasuwar Ja'far, fakafala Abdullahi Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ɗauko Abdullahi yaron Ja'far ya kawo shi gidansa. Sai zama Abdullahi bin Ja'far ya girma a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma aka ce ba a samu mutumin kirki irinsa ba a tarihi na sahabban manzon Allah. Don haka ya zama ana kiran shi aljawadu, Aljawad bin Aljawadi, mai kirki dan mai kirki, Abdullahi bin Ja'far. Ta ina samu wannan kirki? Saboda zaman da yayi da manzon Allah. Don haka in ka dubi rayuwarsa, saboda waɗannan abubuwa da yayi ta gani na jin kai na manzon Allah, sai zama Abdullahi bin Ja'far mutum ne mai tsananin kyauta, mutum ne mai tsananin taimako. Sai da ta kai ga Sayyiduna Usman a lokacin yana shugabanci, ya gaya masa Sayyiduna Ali, ya ce ashe lokaci bai yi ba da za ka hana wannan yaro yawan kyauta. Abdullahi bin Ja'far, Allah ya kara masa yarda. Akwai labarin sayyidu a littafin Siyaru A'lamin Nubala ina al-Imam Zahabi a mujallar na 3 shafi na 456, yana ya ba da labari, kharaja ila bai'atin lahu, yana da gonaki da gidaje, Allah ya masa arziki a lokacin da ya girma, shi Abdullahi bin Ja'far. Wannan bayan rasuwar manzon Allah kenan. To akwai ranar da ya fita ya tafi gonarsa, fa nazala ala nakhili qaumin, kafin ya isa sai ya ga wata gona ta dabino na wasu mutane, saboda haka sai ya tsaya a wannan gonar. Wa fihi gulamun aswad ya'malu fihi. Da ya tsaya a wannan gona sai ya ga akwai wani yaro bakar fata. Wannan yaron bakar fata yana aiki a cikin wannan gonan. Iz atal gulamu bi qutihi, ya taho ya zauna, shi ma Abdullahi bin Ja'far ya zo ya zauna tare da shi saboda yana so ya huta kafin ya karasa gonar shi. Iz atal gulamu bi qutihi, shi wannan yaron dama bawa ne bakar fata, ya ɗauko abincin da zai ci, ya ɗauko abincin da zai ci. Fa dakhala al-ha'ita kalbun, sai ga wani kare ya shigo gonar. Wannan karen da ya shigo gonan, wadana min al-gulam, kare yanda aka san yakan tsoraci mutum, amma duk da haka sai wannan kare ya taho kusa da wannan yaro, saboda ya ga wannan yaron ya fito da abinci zai ci. Saboda haka sai karen ya zo yana ta matsowa kusa da shi. Yaron sai ya gane karen yana jin yunwa. Farama ilaihi al-gulam bi qursin, saboda haka sai ya ɗauki waina guda, dama wainar guda uku ce, abincinsa na rana ke a ranar gaba ɗayanta, abincin wannan yini waina uku ne. Sai ya ɗauki waina guda ya jefa makaran, fa akalahu, karen sai ya cinye. Karen dai bai tafi ba, yana kallon shi. Sun marama ilaihi Thani, sai ya jefa mara waina ta biyu, karen ya cinye, bai tafi ba, ya kura mar ido. Wasalisa, sai ya ɗauki waina na ƙarshe sai ya jefa mishi. Shi da Abdullahi bin Ja'far yana zaune a gefe yana kallon abin mamaki. Fa akalahu, ya cinye. Wa Abdullahi yanzuru ilayhi, Abdullahi bin Ja'far yana kallon abin da yake faruwa. Kaga ya ga wani bawa bakar fata wanda ya nuna tausayinsa ga halittar Allah. Shi kuma yana da labarin abin da manzon Allah ya yi tunda a gidan ya girma, yana da labarin halin manzon Allah. Yana kallon ga wani bawa yana tausayin kare, ya ba shi abincin nashi gaba ɗaya. Sai ya ce masa, ya gulam, ya kai yaro, ina so zan maka tambaya. Sai ya ce na'am. Kam qutuka kulla yawmin? Tunda kai bawa ne kana aiki a gonar mai gidanka, shin abincin da ake baka menene a kowace rana, mai da me ake baka? Kala, sai bawan ya ce, mara aiki abin da ka gani, waina uku ɗin da ka gana jefa makare, to shine abinci na rana guda. Sai ya ce, falima atharta bihi hadhal kalba, to don me ka fifita wannan karen ka bashi wainarka guda uku, me yasa kai haka? Sai wannan bawan ya ce, to abin da nake fahimta, ma hiya bi ardi kilabin, wannan ƙasar da muke ciki ba ƙasa ce ta karnuka ba, kuma babu shakka in ka dubi garuruwan musulmai zaka ga babu karnuka, saboda birnin musulmi ba damu da kare ba, musamman saboda riƙon kare yana da haɗari ta dalilin hadisai da aka samu daga manzon Allah. To don haka zaka ga biranen musulmai babu karnuka. Misali in ka tafi Makka ko ka je Madina, yana da wahala ka ga kare. Amma idan ka tafi ƙasar kafirai fa, ba mamaki karnukan sun fi yaran garin yawa. Shine wannan bawan ya ce masa, to kaga wannan ƙasa ba ƙasar karnuka ba ce, ni tunani na kenan.
Ya aka yi kare ya zo nan? Ma hiya bi ardi kilabin, wannan ya nuna cewa innahu ja'a min masafatin ba'ida, ya taho daga nesa, kuma tafiyar da yayi dole ya samu yunwa, ja'ian. Fakarihtu an ashba'a wa huwa ja'iun, saboda haka sai na ga bai kamata ni in koshi ga kuma karen nan yana jin yunwa ba. Saboda haka yasa na bashi wannan abincin. Sai Abdullahi bin Ja'far ya ce masa, fama anta sani'un al-yawma, to a yau me zaka yi tun daga shi dai ka ba da waina uku, kuma kai bawa ne, iyayen gidanka suke baka abin da zaka ci, kuma iyakan abin da suke baka kenan waina guda uku a rana, ya zaka yi a yau? Sai ya ce atwi yaumi haza, a wannan ranar zan ɗame ciki na in yi haƙuri da yunwa sai gobe. Sai Abdullahi bin Jafar ya kama sambatu shi kadai, saboda wannan abin da bawan yayi ya taba shi sosai, ya girgiza shi. Yana cewa ulamu ala sakhai, wai har zargi na ake na cika kirki, inna hadha gulam la askha minni, ga yaron da ya fi ni kirki. Inji Abdullahi bin Jafar, ana ta zargin wai kirki na yayi yawa, to ga yaron da ya fi ni kirki. Sai ya ce to ina iyayen gidan naka suke? Shine sai ya ce ai suna cike. Ya ce ka je ka kira su. In ji Abdullahi bin Jafar. Aka kira mai gona, da ya taho Abdullahi bin Jafar ya ce abin da nake so, ina son sai gonar gaba ɗayanta, gonar zan saya gaba ɗaya, kuma ba gonar kaɗai ba, duk abin da yake cikin gonar ma har da shi, saboda haka bayan da suke aiki a gonar ma na saye su. To mai gona da ya ji haka ya san cewa lalle wannan mutumin ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Shi kuma sai ya yanka kuɗin da yake ganin ba za a iya biya ba. Yana faɗa sai ya ce an gama, ka sayar? Ce na saya. Fashtar alha'ita wal gulam, kaga ya sayi gonar, ya sayi bayin da suke aiki a gonan har da wannan bawan. Wa ma fihi min al'alati, duk wani alatun da yake gonar Abdullahi bin Ja'far ya saya. Bayan ya gama sai ya ce kai yaro, tunda yanzu ka zama bawa na, na yanta ka. Bayan na yanta ka, na baka gonan nan da bayin da suke cikin gonan. Wannan zaka gani a littafin Ihya Ulumuddin na al-Imam Al-Ghazali, yana mujallal na 3 shafi na 258. Don haka yasa Abdullahi bin Ja'far ya yi karatu babba a wajen manzon Allah. Me babban karatun da ya yi shine jin kai ga bayin Allah. Wannan shine babban darasin da ya samu. Kuma idan ka dubi matan da suke gidan manzon Allah, haka nan zaka gani babban abin da annabi ya karantar a gidansa shine jin kai, tausayi. Kamar yadda Abdullahi bin Ja'far ya samu wannan darasi. In ka dubi matan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to zaka ga misalai daban-daban. Ka ɗauki misali da Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, wanda akwai Urwatu bin Zubair bin al-Awwam, yaron Asma'u bintu Abi Bakarin, yar Aisha, Allah ya ƙara musu yarda. A hannun Aisha ya girma, yake ba da labari yana cewa ita Aisha, kanat Aisha la tumsiku shay'an. Aisha ba ta riƙe komai a duniya. Duk abin da ka bata rana ba za ta faɗi ba, za ta kyautar da shi. Ko ne yaron da ya girma a hannunta yake ba da labari, yana cewa fama ja'aha min rizqillahi tasaddaqat bihi, duk abin da ya zo mata in dai arzikin Allah ne to za ta ba da sadakan shi. Aisha, kaga wannan ta same shi daga wa? Daga manzon Allah. Saboda wannan maganar da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, waɗanda suka zauna da manzon Allah sun karanta, sun gani gani na ido abin da Allah ya faɗa da cewa bai aiki annabi Muhammad ba sai don ya zama jin kai ga talikai. Yana cewa kanat Aisha taqsimu 70,000 a rana guda, takan ba da kyautar Kuɗin da ya kai 70,000. Wahiya turaqi'u dir'aha, wahiya turaqi'u dir'aha, alhali kuma da yamma zaka ga tana dinke, ta ɗauko zare da allura tana dinke riganta saboda ya faci, rigan yayi faci, ba za ta sai wani sabo ba. Idan aka kawo kuɗin sai ta rabar da shi sadaka. Idan ka canza 70,000 ɗin nan zai kai kusan miliyan 100, zai kai naira miliyan 100. Za a ba ta kyautar da ta kai miliyan 100, Aisha za ta rabar da shi a ranar. Da yamma in ka zo gidan sai ka ganta da zare da allura tana ɗinke faci. Allah ka samu ya koyi da su. Wannan yana kitabu zuhudi na al-Imam Ahmad bin Hanbal. Yana cikin dalilin da yasa malamai suka rubuta littafai da ake kira kutubu zuhudi, kamar al-Imam Ahmad bin Hanbal in ka dubi shafin 205, haka nan kitabun musannaf yayi kitabu zuhudi, yana babu kalami Aisha radiyallahu anha. Haka nan a tabaqatul kubra na Ibn Sa'din a tarihin Aisha yana mujallar 8 shafi na 45. Akwai riwayar Urwatu bin Zubair ya ce lokacin da Muawiya yake shugabanci, Muawiya bin Abi Sufyan Allah ya kara masa yarda, lokacin da Muawiya yake shugabanci ya taba aiko ma Aisha kuɗi. Ba asa marratan ila Aisha bi 100,000 dirhamin, sulan azurfa 100,000, wanda zai kai miliyan 145. Ita shi Urwatu bin Zubair yake cewa fa wallahi na rantse da Allah, ma amsat, yamma bata yi ba, hatta farraqat ha, sai da ta gama raba wannan dukiyar gaba ɗayanta, rana bata faɗi ba. Faqalat laha maulatuha, sai ita baiwarta, akwai wata baiwa da Aisha ta yanta suna tare, tana yi ma Aisha hidima, ta ce mata lawish taraiti lana minha bi dirhamin lahman, ya ke uwarmu, tana gaya ma Aisha, ya ke uwarmu, a aiko miki dirhami 100,000 ki rabar da shi, baki bar sule ɗaya mu sai nama da za mu yi buɗe baki azumin da muke da shi a yau ba. In ji wannan baiwa take gaya ma Aisha. Wato ta rabar da kuɗin kuma suna azumi, amma a ranan ba su da abin da za su yi buɗe baki, kuma ta rabar da kuɗin gaba ɗayan shi. Shine Aisha ta ce, ah, ala qultili, me yasa biki tuna mun ba? Allah ya ƙara mata yarda. Kaga kenan tana nuna ai na manta ne, muna azumi na manta. Kaji waɗanda suka yarda da Allah, abinda za su yi buɗe bakin ma ba sa shakka Allah zai ba su. Saboda haka yasa ta rabar da kuɗin gaba da ce inda kin tuna min da na cire sule ɗaya. Wanda zaka gan shi a Siyaru a Alamin Nubala a mujallar nabi shafin 188. A ina Aisha ta koyi wannan? A wajen manzon Allah. Kuma zaka gan shi a Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym. Saboda haka littafin Hilyatul Awliya, abinda yasa Abu Nu'aym ya rubuta saboda ya nuna mana halayen waliyan Allah. Dan akwai mutumin da in ya samu shi babu abin da yake yi illa ya tara, na jikinsa ma bai mora ba, bare na nesa. Kaga ga misalai na muna gani. Akwai labarin Ummu Dirra Almadaniya, maulatu Aisha, ita ma dai yar yantacciyar bawan Aisha ce, ta ba da labari, ta ce ba asa ilaiha Ibnu Zubair bi malin. Akwai lokacin da ɗan yarta, ɗan Asma'u, shine Abdullahi bin Zubair, ya aiko ma Aisha dukiya a buhuna guda biyu, kuɗi ne a buhuna guda biyu an ɗaure. To ita wannan baiwar Ummu Zarra take cewa urahu samanina wa mi'ata alfi, ina ganin kuɗin ya kai 180,000, wanda shi ma ya haura miliyan 160 a yanzu. Fada'at bi tabaqin, sai Aisha ta ce a kawo daro, aka kawo babban kwano mai faɗi. Wahiya yawma idhin sa'ima, tana azumi. Fa ja'alat tuqsimuhu bainan nasi, Aisha sai tana raba kuɗin, tana cewa ku aika ma wani a unguwa kaza, ku aika ma wani a gida kaza. Ta dinga rabawa. Fa amsat wa ma indaha min zalika dirhamu. Yamma bata yi ba face kuɗin babu sauran sule ɗaya, duk sun ƙare. Kuɗin ya ƙare.
Falamma amsat, a lokacin da yamma ta yi, ƙala sai ta ce, ya jariya halummi fitri, ya ke yarinya kawo min abin buɗe baki. Faja'at ha bi khubzin wa zaitin, sai ta kawo waina da mai man kaɗe, aka kawo waina da man kaɗe, shine Aisha za ta gutsura ta sa sai ta ci. To shi ita wannan baiwa sai ta samu dama, Ummu Zarra ta samu dama ta gaya ma Aisha magana. Ta ce, amma stata'ati mimma qasamta al-yawma, yanzu duk irin kuɗin da kika rabar a yau ɗin nan kin kasa an tashtariya lana bi dirhamin lahman, ki saya mana nama a wayi gari muna buɗe baki da waina da man kaɗai, nuftir alaik. Sai Aisha ta ce, la tu'annifi ni, karke min faɗa. Law kunti zakirtini la fa'altu, ai da kin tuna mun da na yi, ina ta raba kuɗin biki tuna mun ba. Allah ka samu iya koyi da su. Wannan ma yana a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, zaka gani a Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym, zaka gani a littafin Al-Bidayah wan Nihaya na Ibn Kasir a mujallal na 11 shafi na 396, Siyaru A'lamin Nubala a mujallal na 2 shafi na 186. To wannan ba wai Aisha ba, ita ma Zainab bintu Jahashin, matar manzon Allah. Akwai labarin da Barzatu bintu Rafi'in al-Ausiya ta bayar game da ita. Ta ce, lamma kharaja al-ata'u, zamanin Sayyidina Umar, domin ita Zainab ta riga Aisha rasuwa. Kaga kenan zamanin Sayyidina Umar, zamanin Khulafa'ur Rashidun su ne shugabanni. A lokacin Zainab bintu Jahshin tana da rai, lokacin da Sayyidina Umar ya yanke ka'ida za a riƙa tura wa matan manzon Allah dukiya, shine ake kira al-ata'u. Akwai dukiyar da Sayyidina Umar ya ware ana kaiwa gidajen matan manzon Allah, ana taimaka musu. To lokacin da ya aika ma arsala Umar ila Zainab binti Jahshin billadhi laha, Sayyidina Umar ya aika mata nata taimakon ita Zainab. Falamma udkhila alaiha, an shigo gidan ga buhun kuɗi an kawo an aje a gabanta. Sai ta ce, gafarallahu li Umar, in ji Zainab, Allah ka yi gafara ga Sayyidina Umar. Gairi min akhawati kana aqwa ala hadha minni. Tana cewa Umar ne ya aiko wannan kuɗi a buhu a kawo min, aka ce eh. Sai ta ce, Allah ya mishi rahama, ai sauran matan annabi sun fi damuwa akan halin da nake ciki, ni ina cikin wadata, ai a je a ba mu sauran matan manzon Allah. Sai aka ce, haza kulluhu laki, wannan fanaki ne, kuma su ma suna da nasu. Tace, subhanallah, subhanallah. Tana faɗin haka, wastatarat minhu bi thawbin, ta ɗauko mayafi sai ta rufe kan kuɗin, ta rufe kan wannan dukiyar. Wa qalat, tace, subbuhu wa tarhu alaihi thawban, ku nemo babban daro ku juya kuɗin a ciki sannan ku rufe da mayafi. Saboda haka sai aka rufe da mayafi. Sun makala sai tana gaya ma baiwar, adkhili yadaki, ki shigar da hannunki. Kaga an riga an rufe kuɗin, ki sa hannunki ƙarƙashin mayafin, idan kin sa a cikin daro din, faqbidi minhu qabda, sai ki damƙo sulallan kuɗi. Idan kika damƙa, fazhabi biha ila bani fulan wa bani fulan, sai ki kai ma gidan wani da gidan wani, ki je ki raba musu, min ahli rahimaha wa aitamiha, abin da ya shafi marayu, abin da ya shafi waɗanda suke da dangantaka, abin da ya shafi mabukata, makusantanta. Kaga ta fara da makusantanta, hatta marayu waɗanda duk suke kusa da Zainab sai ta ce a ɗiba a kai musu, saboda akwai hakkin makusanci gare ka. Shi kansa makusancinka yana da hakki, kamar da Allah ya tabbatar mana a cikin Alkur'ani. Tana yin haka hatta baqiyat minhu baqiyya tahta sawbi, kuɗi ya kare. Tace mata Barzatu bintu Rafi'in, ita wanda take kai kuɗin ana rabarwa, ta hangi cewa fa za a gama rabawa ba ta samu komai ba. Ta ga alama za a raba kuɗin, ita ba ta samu ba. Sai ta ce, gafara Allahu laki ya Ummul mu'minin, Allah ya gafarta miki ya ke uwar mu. Wallahi laqad kana lana fi hadha haqqun, mu ma fa muna da hakki a wannan sha'ani. Ashe kaga ba kowa ba yake da ƙarfin hali, ba kowa yake haƙuri ba.
Ci Allah miki gafara, muna da hakki fa, don ta ga ƙarshen ta sai kuɗin ya ƙare ba a bata ba. Muna da hakki. Sai Zainab ta ce falakun mata ta sabi, to shikenan tunda kuna da hakki ku ɗauki sauran. Shine ta ce to sai muka buɗe mayafin, fawajadna tahtahu 85 dirhaman, sai muka samu sulan azurfa 85. Ta yi arziki don ya kusa karewa. To da ta tabbata kuɗin ya ƙare, thumma rafa'at yadaha ila samai, a nan take sai Zainab ta ɗaga hannuwanta sama ta ce Allahumma, ya Allah, ina roƙonka, bana kyautar Umar ta same ni, la yudrikuni ata'u Umar ba'da ami haza, ina roƙonka banda shekaran nan kada kyautar Umar ta same ni da rai. Kuma wallahi shekara ba ce ba Allah ya karɓi ran Zainab. Daga ina ta koyi wannan? Daga wajen manzon Allah. Duk wanda ya zauna a gidan Annabi Muhammad, to babu shakka sai ka samu wannan hali na tausayi, hali na jin kai, ba ma ga 'yan uwa ba, duk wanda ke kusa da su wallahi sai ya amfana. Wanda ita Zainab ta rasu hijira ta 20 bayan rasuwar manzon Allah da shekara 9 kawai. Yana a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, mujallal na 3, shafi na 201, wanda shi ake fatar kowane musulmi ya kasance da wannan siffa. Me yasa aka ce kowane musulmi? Ai saboda ayar da muka karanta a wancan sati, Suratul Balad, aya ta 17. Allah ya ce summa kana minal ladina amanu, ba a ce duka ba, minal ladina amanu, daga cikin waɗanda suka yi imani, wa tawasau bis sabri, ana samun waɗanda suke ma juna wasiyan ai haƙuri, ai haƙuri da yanayin rayuwa, wa tawasau bil marhama, kuma suna ma juna wasiyar a ringa jin kai ga 'yan uwa musulmai. Kaga kenan wannan jin kai din kar ka ɗauka ya tsaya a gidan manzon Allah, bai tsaya a gidan Annabi Muhammad ba. Wannan jin kai Allah Maɗaukaki ya tabbatar duk wani mai son Annabi Muhammad ya kamata a same shi da wannan jin kan a tare da shi. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya kawo ita wannan aya, sai Allah ya ce ula'ika ashabul maimana, waɗannan su ake musu fatan tsira a ranar tashin kiyama, su ake musu fatan tsira. In ka dubi ayan nan da kyau, Allah bai ce duk muminai za su yi ba, saboda haka zaka ga mumini yana da halin amma ya kasa taimako, da halin amma ba zai iya taimakawa ba, ba ma na nesa ba, na jikin shi ma bai huta ba, bare na nesa. Yasa Allah ya ce summa kana minal ladzina amanu, maimakon a ce minal ladzina aslamu sai aka ce amanu. Ashe duk mutumin da kaga yana iya sarrafa dukiyarsa ta hanyoyin alkhairi yana da shaidar imani a wajen Allah. Wannan Allah da kansa yake faɗa, wa tawasau bis sabri wa tawasau bil marhama. Kuma Allah ya tabbatar mana albishir ya ce ulaika ashabul maimana. Saboda haka duk mutumin da yake son ya kasance cikakken mabiyin Annabi Muhammad, to wallahi dole ne sai ya zama mai jin kai. Dole ne ka dubi waɗanda ke tare da kai, kama daga iyalinka, yaranka, waɗanda suke maka aiki, aminanka, waɗanda kun daɗe tare da waɗanda ba ku daɗe ba, ka riƙa musu alkhairi. Allah ya ce to duk mai wannan siffa ula'ika ashabul maimana. Wato akwai wata magana da Ibn Qayyim al-Jawziyya ya faɗa a littafin I'lamul Muwaqqi'in, yana mujallal na farko shafin 196. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce ya kamata duk musulmi ya riƙe wannan a matsayin ka'ida, kuma ka'ida ce yakunul jaza'u a kiyama za a yi sakayya ne min jinsil amal wa misalihi, daidai aikinka daidai sakayyarka, kuma gaskiya ne. Walidhalika kana al-jaza'u mumasilan lil amal min jinsihi fil khairi wa shar. Aikin da kai shine wanda zaka samu sakayya a kansa daidai wa daida, irin yanda kai haka Allah zai maka. Kisa Allah ya ce jaza'an wifaqa, sakamako ne da ya dace da abin da mutum yayi. Kamar yadda Sayyidina Ali yake cewa in kana son ka ga lahira ka dubi halinka a duniya, mugu to a lahira ma mugu ne. Ba yadda za a yi ka tabbata mugu a duniya sannan a lahira ka zama mutumin kirki.
Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce faman satara musliman, wanda ya rufa asirin musulmi a duniya, satarahu Allah, sai Allah ya rufa nashi a lahira. Wa man yassara an ala mu'sirin, wanda ya sassauta ma mutumin da ya shiga tsanani, kana bin mutum bashi, al'amari ya tsananta, da kana bin shi miliyan 1 ne, kace to tunda na ga alamar kana cikin wahala, ka kawo 100,000 kawai, sauran na yafe. In ko har ka sassauta, to wannan ba sai an je lahira ba. Annabi ya ce yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, daga duniya Allah zai sauke maka kafin a je lahira. Sai Ibn Qayyim ya ce wa man nafasa an mu'minin kurba min kurabi dunya, duk wanda ya kawar da damuwa ga mu'mini daga cikin damuwar duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Wanda duk hadisin manzon Allah yana Sahihu Muslim. Manzon Allah ya ce wa man aqala nadiman, ko ciniki aka yi, da aka gama ciniki mutum ya sayi kaya ya tafi gida, sai ya yi nadama, ya ce kai, ashe ina buƙatar kuɗin nan fiye da abin da na saya, saboda haka sai ya dawo. Ciniki ko idan an rabu an kulla, babu hali ka ce ka fasa, ba a fasa ciniki matuƙar an rabu, magana ta ƙare. To amma da ka dawo, wannan shi ake ce ma al'iƙala. Da ka dawo wajen mai kayan sai ka ce wane, na yi nadamar cinikin da na yi, ina roƙonka mu warware wannan ciniki, ka taimaka min. Wannan shi ake ce ma al'iƙala. Sai ka ce ka yarda, ka mayar masa da kuɗinsa, baka ƙara mar ko kobo ba. Ka ji abin da manzon Allah ya ce, aqalahu Allahu atharatahu yawmal qiyama. Duk wani tuntuɓe da za ka yi a ƙiyama, Allah zai kare ka saboda wannan abin da ka yi. Wa man tatabba'a aurata akhihi, mutumin da yake ta bin al'auran dan uwansa yana neman ya fallashe shi, yana son ya gane ina ne wane ya gaza, domin abin da zamanin nan ya kunsa kenan. Ya ina ne mutum ya gaza, ana nema a bankado, ka yi zunubin da ka tuba, sai a ce a'a, ai ba tuban barawo ƙarya ne, ba a ma yadda ba, a yaɗa ma duniya kai mutumin banza ne. Duk mutumin da zai bi al'auran wani, to Allah madaukake sai ya bi nashi al'auran, sai ya kunyata shi. Wa man barra musliman barra Allah bihi, wanda ya cutar da mumini, Allah ya cutar da shi. Hadde Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo hadisin da manzon Allah yake cewa arrahimuna yarhamuhumur rahmanu, masu jin kai su ne waɗanda Allah mai jin kai yake musu jin kai. Ashe kaga cewa da aka yi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina bai tsaya ga manzon Allah ba. Duk wanda yake son Annabi Muhammad ya kamata shi ma ya zama mai jin kai, kuma shi ne kaɗai wanda yake samun jin kai na Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 925. Wa inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama'u wa man anfaqa unfiqa alai, in ka bayar a baka. Ibn al-Qayyim ya dinga jera hadisan manzon Allah, ya ta jera hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai ma labarin da Anas bin Malik ya bayar. Anas ya ce ja'at imra'atun ila Aisha, wata mace ta zo wajen Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Ina son ki taimaka min da abinci. Ashe kaga kenan larura takan sa a yi roƙo. Wata ce ta zo gidan Aisha, wannan kuma ya faru tun Annabi yana da rai. Sai ga wata mace ta zo gidan Aisha tana cewa taimaka mata da abinci. Abinda Aisha ta bata, ka dubi abin mamaki. Fa a'atatha Aishatu salasa tamratin, sai Aisha ta ɗauko ƙwayan dabino uku ta bata. Kaga kenan ya nuna cewa mutanen farko ba sa raina alkhairi. Ba mamaki iyakar abin da Aisha ta mallaka kenan, ƙwayan dabino uku. To ita wannan matar tana da yaro, tana da yara da ta shigo wannan gidan. Fa a'atat kullu sabiyyin laha tamra wa amsaka li nafsiha tamra. Yaran guda biyu ne, sai ta ɗauki dabino ɗaya ta ba mu wannan yaro, ta ɗauki ɗaya dabinon ta ba mu wani yaro, sai ta riƙe ɗaya ita kuma za ta ci. Fa akala sibyanu tamrataini, waɗannan yara nan take suka cinye dabino guda biyun, dufa a gaban Aisha ake yi. Wa nazara ila ummihima, sai suka daga idanu suna kallon uwarsu, wato kenan ba mu ɗayan ma mu cinye. Fa amadat ila tamra, saboda ka sai uwar ta gane, Sai ta ɗauko ɗayan da za ta ci, fa shaqqatha, sai ta raba biyu, fa a'atat kullu sabiyyin nisfa tamra, sai ta ba mu kowane yaro rabin dabino. Sai kowane yaro ya karɓa, suka ci, sai suka bar gidan Aisha. To wannan abin sai ya zauna a zuciyar Aisha. Kaga ya nuna maka wannan tausayin bai tsaya ga gidan manzon Allah ba. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, fa akhbaratu Aisha, sai Aisha ta ce, ya Rasulullah, ka san abin da ya faru a yau kuwa? Ka ji, ka ji ga abin da ya faru, wannan abu ya ban mamaki. Sai manzon Allah ya ce, wa ma yu'jibuki min zalika, menene abin mamaki din? Laqad rahimaha Allah bi rahmatiha sabiyaiha, ai saboda wannan jin kai da ta yi ma yaran, manzon Allah ya ce Allah ya sanar da shi ya mata jin kai ita uwar, wannan tausayin da ta yi ma 'ya'yanta, to Allah maɗaukaki ita ma ya tausaya mata akai. Wanda shi yake nuna maka wancan hadisi, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu, mai jin kai ne yake samun jin kan Allah. Wannan yana Sahihul Adab, hadisi na 66. Sannan akwai hadisin al-Ahnaf bin Qais, wanda shi ma ya ba da labari kamar Anas game da Aisha, dakhalat sa'ilatun ala Aisha, wanda wannan shi ya nuna cewar matar ta zo ne tana roƙon taimakon abinci. Ba laifi ba ne don wani ya tafi gidan wani yana roƙon a taimaka mar da abin da zai ci. Har gidan manzon Allah an yi. Kuma za a iya samun mai ƙarya, za a iya samun mai gaskiya, kai babu ruwanka. Idan za ka yi taimako, kar ka waiga, za ka yi ne domin Allah. In ka bayar, Allah ya rubuta ladanka, ko da ko wanda ka bawa bai dace ba, wannan babu ruwanka. Saboda haka yasa ba a tonan asirin mutum, don in wani mutumin banza ne, wani ba mutumin banza ba ne, wani larura ce ke sa ya roƙe ka. Wannan labarin na Aisha ya zo ta hadisai da yawa. Da misali za ka gani a Silsilatu Sahiha, hadisi na 3143, kuma akwai riwayar da ta zo a Sahihu Muslim, babu fadlil ihsani ila banati, hadisi na 2629, hadisin Aisha tana cewa ja'atni miskina, wata matalauciyar mace ta zo gidana. Ita wannan matar ta hamilu ibnatayn laha, ita kuma wannan ta zo tana da yara ne, yara biyu, su kuma ‘yan mata ne. Kaga wancan matar da ta zo yaranta maza ne guda biyu, wannan ko matar da ta zo yaranta mata ne guda biyu. Fa at'amtuha salasa tamratin, sai ita ma na bata dabino uku. Fa a'atat kulla wahidatin minhuma tamra, ta ba ma kowace yarinya dabino guda. Wa rafa'at ila fiha tamratun litakulaha, ta daga dabino ɗaya za ta ci. Fastat'amatha ibnataha, sai waɗannan yaran suka ce, mama ki ba mu. Fashaqqat tamra, sai ta tsaga dabino allati kanat turidu an ta'kulaha bainahuma, sai ta raba dabino sai ta ba mu kowane. Fa a'jabani sha'nuha, wannan abin sai ya ban sha'awa. Wa zakartu allazi sana'at li rasulillah, sai na gaya wa manzon Allah da annabi ya shigo, sai na ce, ya rasulullah, yau ma fa an sake, kaga abin da ya faru kaza kaza. Sai manzon Allah ya ce, to inna Allah qad aujaba laha biha aljanna, Allah ya wajabta ma wannan matar sai ta shiga aljanna. A wata riwayar annabi ya ce a ataqaha biha minan nari, Allah maɗaukaki ya yantar da ita wannan matar daga shiga wuta. Akwai riwayar da annabi ke cewa inna Allah qad aujaba laha aljanna wa a'taqaha minan nari. Wanda waɗannan duk suna nuna maka ya kamata a ce musulmi ya zama mai tausayi, saboda me? Saboda koyi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma shi ma malam ya faɗa, bari mu ƙara kafin mu dakata mu karanta littafin. Ƙala ya ce, ƙala Abubakar Muhammad bin Tahir, saboda wannan ayar da muka karanta, ayar Suratul Anbiya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aike ka ba face don ka zama jin kai ga duniya gaba ɗayanta. To Abubakar Muhammad bin Tahir ana kiransa Alƙaisi Al-Ishbili, yana ɗaya daga cikin almajiran Abu Aliyin Al-Ghassani, kuma ya yi zamani da Abul Walid Al-Baji.
Daga cikin manyan malaman hadisi da suka yi rayuwa a ƙarni na biyar, ƙarni na biyar kamar shekara 900 da suka wuce. A wannan lokaci al-Imam al-Baji yana cikin mafi girman malaman hadisi, Allah ya musu rahama. To shi wannan malamin wanda ya yi wannan maganar da Alqadi Iyad yake so ya gaya mana, Abul Walid Albaji, shi ya tabbatar da ilimin malamin nan, ya ba shi al'ijaza. To abinda malamin nan ya ce mana game da ita wannan aya, zayyana Allah ta'ala Muhammadan bizinatin rahma. Allah ya ƙawata annabi Muhammad. Wace ƙawa aka yi wa manzon Allah? Ado da Allah ya yi ma annabi Muhammad shine adon jin kai. Idan akwai wani kwalliya, wata kwalliya da annabi ya samu, wannan kwalliyar ita ce tausayi da jin kai. Wannan ita ce babban kyauta, ado da Allah ya yi ma annabi Muhammad. Fakana kaunuhu rahma, saboda haka manzon Allah ya zama jin kai wa jami'u shama'ilihi, duka halayen manzon Allah jin kai ne, wa sifatihi, duk siffofin manzon Allah rahmatan alal khalqi, rahama ce ga halittu gaba ɗaya. Kuma babu shakka wannan shine ita ce fassarar wannan aya da muka karanta. Saboda haka sai malamin ya ce, faman asabahu shay'un min rahmatihi fa huwa na ji. Wanda wani ɗan abu kaɗan na rahamar annabi Muhammad, na jin ƙan manzon Allah, idan aka samu jin ƙai na annabi kaɗan, ka samu irin shi, to ka tsira. In baka samu ba, to wallahi baka tsira ba. Kuma gaskiya ne, saboda waɗancan hadisai da muka karanta, arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Idan ka samu kaɗan na jin ƙai na manzon Allah, tausayi, ya zama kana tausayin halittun Allah, ba wai 'yan adam kaɗai ba, amma 'yan adam su ne kan gaba, musamman makusantanka. Ka ji abin da yake cewa, faman asabahu shay'un min rahmatihi, wanda wani abu ya same shi kaɗan na daga jin ƙai na manzon Allah, sai ya ce fa huwa na ji, to shi ya tsira fi daraini, a nan duniya da kuma lahira. Allah ya sa mun gane abin da yake nufi. Ka yi ƙoƙari ka samu wani rabo na jin ƙai na manzon Allah. Me yake nufi? Ka zama mai tausayi, mai jin ƙai. In ka samu rabo, to za ka tsira a nan duniya da kuma lahira, min kulli makaruhin, daga dukkan wani abin ƙi. Dukkan wani abin ƙi Allah zai ma kariya da shi. Duk mutumin da ya zama mai alkhairi ne, Allah yana margarkuwa daga sharruka wanda babu wanda ya san yawansu sai Allah, wallahi a dalilin alkhairinsa. Don haka yasa Bahaushe yake cewa alheri danko ne. Duk mutumin da zai alkhairi, to yana samun kariya daga miyagun abubuwa na duniya kafin a je lahira. Walwasilu fihi ma ila kulli mahbubin, kuma wanda shi zai isar da mutum a duniya da lahira. Idan dai kana da tausayi, kana da jin kai, wannan jin kai din naka zai isar da kai ga dukkan wani abu da ɗan adam yake so, shine kulli mahbubin. Sai ba mu misali, ya ce ala tara, shin baka gani, annallaha ta'ala, Allah maɗaukaki, ya kulu, yana cewa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aike ka ba face dan ka zama rahama ga halittu. Baka lura da wannan aya? Suratul Anbiya aya ta 107. Shine sai ya ce fa kanat hayatuhu rahma, saboda haka rayuwar manzon Allah ta zama rahama ce, wa mamatuhu rahma, mutuwar manzon Allah ma ta zama rahama ce. In ka dubi tafsirin Ibn Ashur, shine at-Tanwir wa Tahrir, yana fassara wannan ayan Suratul Anbiya aya ta 107, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ibn Ashur ya ce fi hadhihi sura, wannan sura ta al-Anbiya, Allah ya kawo bi wasfin rahma, ya siffanta manzon Allah da jin kai, walam yasif bihi gairahu min al-anbiya. Da za ka ɗauki Alƙur'ani daga sama zuwa ƙasa, ba za ka ga annabin da Allah ya siffanta shi da wannan siffa ba in banda manzon Allah. Ji Ibn Ashur, lam yasif bihi gairahu min al-anbiya wa kadhalika fil Qur'ani kullihi. Yace haka littafin Alqur'ani gaba ɗayansa, babu inda zaka ga ɗan adam Allah ya siffanta shi da jin kai kai tsaye banda manzon Allah. To shine yake cewa kama kala, kamar yadda annabi ya faɗa da kansa, hayati khairul lakum, rayuwata alkhairi ne gare ku, wa mauti khairul lakum, wa mauti khairul lakum, kuma mutuwata ma alkhairi ne gare ku. To wannan hadisin yana buƙatar sharhi cewa rayuwar manzon Allah alkhairi ne, mutuwar sama alkhairi ne. Babu shakka akwai hadisai da suka tabbatar da wannan, riwayoyi daban-daban da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani darasi za mu yi sharhi a kansa da izinin Allah. Allah, muna roƙonka ka sa mu kasance masu jin kai, mu yi koyi da annabi Muhammad. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyuka da muka yi masu kyau, ya gafarta mana kurakurai, duk abin da zai zama cikas ga isar mu aljanna Allah ya kawo mana da shi. Za mu dakata haka sai wani mako insha Allah. Sai dai muna so mu gabatar da buƙata domin kyamara da muke amfani da su gaba ɗaya sun lalace, da kyamara da aka ajiye a masallacin wanda dama can in ba a manta ba karo-karo aka yi aka saya, shi wannan kyamaran ma gaba ɗaya ya zama outdated, domin sha'ani na technology, musamman abin da ya shafi kwamfuta da kyamara, a kullum ana fito da sabon yayi. To yanzu ma ba a yayi da cassette din, ba a yayi da cassette. Digital camera shine wanda duniya take amfani da shi, hatta gidajen TV da sauransu irin wannan suke amfani da shi. To baya ga hakan ma ya lalace, kyamarar da muke amfani da ita kuma muna yaɗa wa'azin shi ma ya lalace. Saboda haka muna neman taimako idan akwai wanda Allah ya hore masa ya sa jari, saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yake cewa addalu alal khairi ka fa'ilihi, duk wanda ya zama jagoran alkhairi kamar ya aikata ne. Kaga sadaqatul jariya ce, tare za a riƙa raba lada wanda har abada. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل سعرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.